Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na Rayuwar Fitattu. Rayuwar Fitattu shiri ne wanda yake zagayawa lungu-lungu, sako-sako don gayyato muku jarumin da ku da kanku kuka zaɓo domin tattaunawa da shi a wannan fili. Kamar kullum, sunana Fatima Jibrin, wacce ni zan gabatar da wannan shiri. Ku biyo ni don ganin su wane ne ko wane ne za a tattauna da shi a wannan fili namu mai albarka.
A cikin shirin Rayuwar Fitattu, ni ina so a burge ni, ina so a kawo min Ali Artwork saboda shine fitaccen jarumi a kusa da ni wanda nake so.
In dai ana son a burge ni, a kawo min Ali Artwork a shirin Rayuwar Fitattu, domin kuwa babban jarumi ne muhimmin, yana taka rawar gani, yana yi fina-finai na ban dariya da nishaɗi da sauransu. Domin Ali Artwork babban jarumi ne, kuma jarumi na ne, jarumi na ne, ina yin ka 100%.
Idan kuna so ku burge ni, ku kawo min Ali Artwork a Rayuwar Fitattu. Saboda Ali Artwork ya iya comedy, kuma comedynsa yana ƙayatar da tun da kan ƙananan yara har manya da kuma sauran mutane haka, maza da mata. Ali Artwork in yayi comedy yana ƙayatar da su. Shi yasa nake so a kawo shi cikin shirin Rayuwar Fitattu.
Sunana Bilal Raba. A zahirin gaskiya, idan ana maganar wasa na barkwanci, ma'ana comedians, gaskiya babu wanda yake bala'in burge ni kamar Ali Artwork. Saboda idan na ga an sa comedy, idan ba shi a ciki, to gaskiya sometimes ba ma na tsaya ina ɓata ma kaina lokaci ina kallo. Saboda
To jama'a, kamar yadda na faɗa, yau a cikin wannan fili namu muna tare da
Ali Muhammad Idris, wanda mutane suka fi sani da Ali Artwork, ko kuma ki ce Maɗagwal.
Maɗagwal. To kun ji Maɗagwal, an fi sanin shi da Maɗagwal. Malam Aliyu, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To a taƙaice dai ni sunana kamar yadda na faɗa Ali Muhammad Idris, kuma an haife ni a garin Kano a unguwa uku, Tarauni Local Government. A nan ne primary school ɗina, ne secondary school. After that na tafi Sa'adatu Rimi College of Education, Kumbotso kenan. Na fara karatu, to daga baya kuma Allah bai yi zan ƙarasa ba, na ajiye karatun, na da ina business haka, harkan, sorry, koyan ɗinki. Daga nan na tsallaka na fara koyan graphics designing, na dawo kuma ina editing, sannan kuma yanzu ina yin harkar comedy.
Sana'a goma maganin mai gasa. Ya aka yi, me ya jawo hankalinka ka ji kana son harkan comedy?
Eh to gaskiya lokacin da ina ɗan yi wa 'yan fim haka designing postoci na fim da editing da nake na fim, ina ganin yanda suke yi, kuma abin sai na ga kamar ni ma zan iya in na gwada. So da na gwada kuma kamar da wasa na gwada, na ga kuma mutane suna ta cewa irin in ci gaba da yi, suna jin daɗi da shauransu, sai na ci gaba da yin abin.
To Malam Aliyu, kamar yadda ka sani, kowane sana'a yana da ƙalubale. Wani ƙalubale ka fuskanta a harkan comedy?
To, ita rayuwa ai tun da aka haife ka ka zo duniya, ai dole za ka yi ta fuskantar ƙalubale iri-iri. To amma ni kullum ina gaya wa mutane a ajiye maganar ƙalubale a gefe, a dinga duba menene ake so a cimma. Saboda haka ƙalubale in aka ce za a fara jero su, suna nan da yawa barkatai.
Amma dole za ka samu guda ɗaya wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, wanda irin ya girgiza ka ɗin nan haka.
Eh to ƙalubale baya wuce a ce mutum yanzu misali yana da basira, yana da wani baiwa da Allah ya bashi, amma ya rasa wanda zai taimaka masa. So wannan shine babban ƙalubale a rayuwa da wanda za a ce mutane, ba ma ni kaɗai ba, da yawa al'umma suna fuskantar irin wannan ƙalubalen. Za ka ga mutum yana da basira, ɗan taimaka mishi za a yi ɗan kaɗan ya samu ya cimma abin da yake so ya cimma, amma sai ka ga an ajiye shi a gefe ba wanda zai taimaka masa. So wannan gaskiya ina ganin ni a wajena shine babban ƙalubale.
To a wannan ƙalubalen da kake fuskanta, za ka iya gaya mana menene mataki na farko da ka fara takawa kafin, ka san kowa an ce akwai tudun da yake dafawa kafin ya kai inda yake so.
Gaskiya mataki na farko da na fara takawa shine masoya da na samu. Na biyu kuma da kyaututtuka da na samu na award award na girmamawa waɗanda aka babbani daga sashi daban-daban. Kama daga kan sashin aikina na editing zuwa aikin comedy da na yi, duka babu wanda ban samu award a kansa ba. So gaskiya wannan ba ƙaramin mataki ba ne shi ma.
Wato shine nasara da ka fara samu kenan a harkan comedy, ko in ce printing, is it printing, art, mene, designing?
Graphics design dai.
Yawwa.
Za ka iya kiran shi artwork.
Okay. Oh, a nan ka samu sunan kenan, Ali Artwork.
Ake ce mun lokacin ina graphics ɗin ne, lokacin ina masu Ali Jita aiki da su da Hassan na Gudu, su Mahmud na Gudu, su Ibrahim Danko. So a lokacin ne idan ana neman wanda zai graphics na poster da wani waye, sai a ce a je wajen wannan yaron Ali Artwork, ya iya designing. So daga nan kawai sai sunan Ali Artwork, Ali Artwork sai ta bi ni.
Shi kuma Maɗagwal ya kai, ya aka yi ka samu Maɗagwal ɗin?
Shi Comedy ne muka yi na wani shirin Ali Jita, Rumbun Dariya. So na fito a irin masu ƙwace ne haka a comedy ɗin. So sai na je ma na yi ƙwacen, na je ashe wallet na karɓa a hannun wata mata, ashe hoda ce a ciki da ₦20. So da na kai wa oganmu shine ya ce, "Kai Maɗagwal, mu za a kawo wannan?" So a dai wannan comedy ne aka fara samun wannan sunan Maɗagwal. Kuma sunan dama ya samo asali ne da wani ɗan unguwanmu ne mai suna, a unguwa uku yake. So sai ya zamana aka ce min wane suna ya kamata a kira ni a fim ɗin. So ni kuma sunan gayan yana sa ni dariya, yana burge ni. Kawai sai na ce su ce min Maɗagwal, shikenan.
Kai ka ba kanka wannan sunan kenan a
Eh, so kuma tun daga nan shikenan kowa Maɗagwal, Maɗagwal, Maɗagwal. Hatta shi mai sunan cewa yake ai na ƙwace mai suna. Yanzu shi in aka ce wai Maɗagwal, ya a ce wai ni na kwaikwaye shi. Sai na ce to ai ba haka ba ne.
A kai mai snatching suna, gaskiya ka ƙwace mai suna. Yanzu abin da nake so ka gaya ma masu kallon mu shine menene ya fi burge ka a rayuwa, abin da in kana yin shi kana jin daɗi sosai, ko ta fannin sana'a, zamantakewar rayuwa da sauransu.
Gaskiya abin da ya fi burge ni a rayuwa, babu abin da nake yi in ji daɗi a rayuwata irin in ga na taimaka wanda bai da shi.
To ga wata baiwar Allah, ina neman taimako, ko za ka taimaka mu?
Insha Allah, in dai bai fi ƙarfi na ba.
Ina so in zama superstar, masu kallon mu. Ina ganin Ali Artwork zai taimaka mu.
To ai Wannan kuma ai daga Allah ne.
Ko ni ma na zama Maɗagwal.
Maɗagwalliya.
To masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da shirin nan namu mai ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa, wato Rayuwar Fitattu. Malam Ali, masu kallo za su so su ji, shin kana da iyali?
Eh to gaskiya ba ni da iyali. Ina dai nema kuma alhamdulillah na samu. Ban dai har yanzu lokaci ne muke ɗan jira, insha Allahu nan da ɗan wani lokaci ƙalilan.
Wato yanzu idan akwai 'yan mata masu kallon mu, kana gaya musu cewa su yi haƙuri kenan, kai ka riga ka samu taka.
Eh to ka san ita rayuwa kai kana naka ne, ai Allah yana nashi, ko ba haka ba ne? So wannan abu ne wanda muka bar wa Allah. In Allah ya yi za a yi, to alhamdulillah. In kuma Allah ya kawo wani sauyin, ba yanda za ka yi, sai ka karɓi abin da Allah ya kawo tsara ma.
Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. To zan ba da namban waya na masu kun dai gane. Ali Artwork, a biyo ta hannuna a bani nawa rabon. In ji alert mai nauyi.
Gane ba me kike nufi?
Eh mana, wai ina nufin masu son su shiga daga ciki.
Za ki tara mun gajiya kenan.
An ce na miji mijin mace huɗu ne. To kai na farkon ne fa yanzu kake shirin yi, baka ma yi ba.
Magana gaskiya, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Ana namijin mijin mace huɗu ne, haka ne, amma ni dai a wannan ɗina gaskiya ba na da tsarin auren mata da yawa.
Ya za ka yi min haka kuma?
A'a, ai magana ta gaskiya zan faɗa ne, ai ba ɓoye ɓoye. A'a, amma na riga na faɗa, na ce in Allah ya bani mace ta gari kuma mai tausayi, mai ladabi, mai biyayya, In Allah ya yarda to ita kaɗai ce. Amma idan na samu kuma saɓanin haka, kin san an ce wani zubin To ba ni ma bana fatan hakan.
Ba ma fata.
Kin san an ce wani zubin ma yin auren wani zubin yana kawo da dalili ne. In ka ga mutum ya auri mace ɗaya bai ya ƙara ta biyu, ta uku, ta huɗu, wani za a ga amma inda zaman lafiya da kuma wannan za a ga mutum me ma za ka zo ka tara ai ta hayaniyan nan, ai ta rigingimu, ana kaca kaca kaca.
Babu hayaniya, ba a rigima. Mata mu ne ran gida, idan ba mu ba gida. Idan mun yi yawa kuma mu ƙara gyara gida.
Ku gyara gida, haka aka ce.
Ya kamata masu mata ɗaɗɗaya su taimaka su ɗan dinga
Ƙarawa, eh, ana ƙarin.
Saboda ka gani mijina mu huɗu ne a wurin shi.
Ok, kina da aure.
Mu huɗu ne a wurin shi. To kaga in ana haka ana auren huɗu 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 huɗu, yaran da suke
An za a zauna lafiya. Gaskiya ni kin san duk duniya ba abin da na tsana irin tashin hankali. In za a zauna lafiya, dan ka auri mace, in ana auren mata 100
Wayyo.
zan iya auren su wallahi. Amma ni
Ai yanzu mata mun yi hankali, Ali.
Allah.
Ai mun yi hankali, zama lafiya lau ake yi yanzu. Ina mazan suke? Na auren sun gudu, babu.
To bari zan canza shawara wataƙila.
Gaskiya ka canza shawara, zan so ka canza shawarar nan.
Eh, amma gaskiya dai ni da
Saboda masu kallon mu yadda yake zan kaɗe ɗan nan a ce mace ɗaya. Mace ɗaya ai larura ce, maka ji wani ya ce mace ɗaya larura ce. To a dinga dai dubawa ana taimakawa. Sannan a ina kake da zama ne?
Ni gaskiya wuraren zamana suna da yawa. Amma dai ni asalin ni ɗan Kano ne, haifaffe kuma cikakken Bakane. Amma dai yanzu ina zama a Kaduna, ina zama a Abuja, kuma ina komawa Kanon ma in zauna wani zubin.
Wani zubin.
Eh, in aiki ya tashi ko kuma na je ganin gida da 'yan uwa a gaisa.
Kaga dai babu takamaiman inda za a samu Ali kenan. Yana Kaduna, yana Abuja, yana Kano.
Eh, to ai kin san mu hustlers ne. Ma'ana masu nema ne.
Kuma kowane state ka je kana da gida.
Eh to gaskiya akwai gidaje 'yan uwa, akwai kuma abokanai mutanen arziki suna nan barkatai, hatta Zamfara.
To gaskiya yana so ya ɓoye ne, amma duk mai son ya ga Ali, in ji alert mai nauyi, za ku ga Ali Artwork.
Eh, in aka ganna ai ba gani na ba shi da wani wahala. Ga social media su namu nan. In ka je ka mana DM ko kuma ka ɗauki email ɗina kai min email zan gani. In business ne, ka san muna so da Allah jama'a. In business harka ta zo ta business a dinga neman mu, ba a yi ta kira ana.
Kaman wani irin business kenan?
Abin da ya shafe mu mana wanda za mu iya yi.
Kaman kana yin MC ne?
Atu Allah na tuba, in dai za a biya ka yanzu wani me ba za ka yi ba in dai harka ce ta ka.
Artwork, menene graphics ka ce?
Na tallace-tallace ma haka na kamfaninnika da wasu gurare haka da shauransu wanda dai za a ɗan tallata musu suru ko da ta comedy ne.
To ya kamata ka ba da account ɗinka na Instagram, Facebook ko.
Eh to account ina na Instagram akwai Ali Artwork. Ina da shi a Facebook, ina da shi a Twitter, ina da shi a Instagram.
Ali Artwork kawai, ba wani irin underscore.
Akwai kuma ɗayan kuma akwai Mushadariya Arewa Comedians, shi ma account ɗinmu ne a Instagram da Facebook da Twitter. Sannan duk muna da Gmail wanda in kai mana email da shi za mu gani, sannan kuma za mu reply ɗinka, za mu baka amsa insha Allah.
To yanzu kamar mutum yana so ya burge Ali Artwork, me ka fi so mutum ya yi maka, ko kyauta haka? In kyauta ne, me ka fi so a baka? Wanda an baka za ka yi, ka san kyauta dai kowane iri ne yana da daɗi. Amma akwai abin da in aka ba Ali Artwork zai san yes, wannan masoyi ne.
Hajiya, kyauta fa kika ce. Ai kyauta amma kyautar dumus. Kai!
To masu kallon mu, bari mu zagaya mu je kuma mu shakata kafin mu dawo mu ji menene Ali Artwork yake so a yi masa kyautansa wanda zai sa shi murna da farin ciki. Ku kasance tare da mu.
Na kawo gyara da kaga ba matsala, in ka ce a fente ta gaba ɗaya za mu fente ta.
A canza mata.
Ba fenti da kawo ba, na kawo ma gyaran inji.
Ok, to ba matsala. Aikin ka ne, dan hajiya.
Ba matsala. Waye baka nake, waye oga?
Eh?
Waye oga?
Ai dukan mu nan mastoci ne ai. Kowa senior ne.
Kun yi qualifying kenan.
Eh.
Masha Allah.
Giri ne fa da ni a gyaran mota.
Zan je da wala yanzu.
Ok sir.
Gaskiya zan ba shawara ya ci gaba da abubuwan da yake, dan yana burge yara kuma yana burge har manya. Iya dai mu dai haka dai gaskiya yana burge mu nan arewa. Gaskiya ina son Ali Artwork sosai.
Shawarar da zan bashi, lalle muhimmiyar shawara zan bashi a matsayin shi ni na masoyin shi, kuma na san shi ma yana ƙaunana. Sai dai babbar shawara da zan bashi, ya ci gaba da haƙuri na zamantakewa na rayuwa, domin tsakanin harshe da haƙori akan samun saɓani.
Zan ba shawara ta farko akan ya ci gaba da yin kwamedinsa yadda ya ɗauko tsarinsa, saboda yadda yake kwamedin shi yana burge mutane, sannan kuma baya sa wasu magana haka da za a ce wannan kwamedi ne wanda kalma ce da za ta ɓata yaro ta shiga bakin shi, kuma ko a ce wannan ya faɗi wata kalma da ita ba daidai ba ce, wanda iyaye za su ce a wannan kar ku kalli wannan kwamedin saboda yana ɓata rayuwar ƙananan yara zuwa matasa haka.
To masu kallon mu, barka da dawowa. Kun ji yanda ta kasance tsakanin masoyan Ali Artwork. Ka daina mai irin wannan kallon mana. Mijina zai sa a kulle ka.
Ya haƙuri mijinta.
To kamar yadda muka faɗa, muke tambayan shi kafin mu je hutun takaitaccen lokaci. Yanzu ina so ka ƙara gaya ma masu sauraro menene abin da kake so a yi maka kyautan shi wanda za ka ji daɗi.
Gaskiya abu uku zan iya gaya miki da in aka yi min kyautar su, gaskiya har in mutu ba na manta da mutum. Na farko, ina son a min kyautan dumas. Kin san dumas? Yawwa, kuɗi kenan.
Kuɗi? Ka ji bayani.
Kin ji abin da kin san dalili?
Ka sa na yi wani murmushi. Ka san su sunansu daban ne ma.
Yawwa, a baya na ce miki ina sha'awar in ga ina ɗan taimakawa mutane. So in baka da kuɗi ya za ka yi? Wani abun ƙiri-ƙiri kana ji kana gani. Yanzu akwai sanda zan ga a gidan kafafen yaɗa labarai da waye, kaga an nuno wani asibiti ana neman 200,000, 150,000 kaza, irin wannan abubuwan. Alhaji kawai in ji ina zarewa ina yi, daɗi zan dinga ji. So kin ga kuma sai da kuɗi za ka dinga irin wannan abubuwan.
Gaskiya ne. Abu na biyu.
So na biyu kuma ina son turare.
Ƙamshi ƙamshi.
Ina son turare. Ina son turare.
Wani irin turare, particular turare ka fi so a rayuwanka?
Gaskiya ni yawancin turaruka na Arab ne, suna da kuma kala-kala. Ni na fi son na Laraba. Saboda irin su zaki ji 'yan Maiduguri suna yawan amfani da shi. Shi yasa ina son 'yan Maiduguri, ina son su gaskiya tsakani da Allah.
Ni yanda aka yi matan da zaka aura 'yar Maiduguri ce ina Ah, okay.
A'a, ko ɗaya. Ko ɗaya. Amma dai ni inda suke burge ni irin tsaftar su da kuma irin amfanin da suke da turare sosai yake burge ni, saboda ni ma'abocin jin ƙanshi ne, ina son ƙanshi a rayuwata.
Ina ce a can ka je. Gaskiya ƙamshi yayi. Me za mu yi da wari masu kallon mu? Abu na uku.
Sai na uku shine gaskiya in taho ina jin masifaffiyar yunwa a tare ni da abinci. La ilaha illa waku ba ki bari kawai. Wa'annan abubuwan ne in kai mun su ka gama da ni.
Wato kuɗi, turare, abinci. Abinci magani in ji Hausawa.
In dai ina jin yunwa ina son ana gani na a ce to zo ka ci. To in ga an gama haɗa komai kawai jira na ake in zo in zauna in fara.
Gaskiya muna tashi daga nan zan baka wani kyakkyawan girki da na tanadar.
Wayo Allah na, Allah ya saka miki da alheri.
To Malam Aliyu, kaman yanda kake harkan comedy nan naka, akwai kayi, na san kayi comedies da yawa ba za su kirgu ba, ni na san dan in ba kai din ba mu dai masu kallo ba za mu iya kirgawa ba. Dan wani ma har yanzu ni ban gan shi ba. Maganar gaskiya.
A baki abin YouTube channel ɗin mu kenan.
A wa ya gaya maka ba na bi kuma sai ka faɗa an ji. Wani comedy ne ka yi wanda ka fi son shi?
Gaskiya ni duk comedy da na yi In dai mutane suka ce ya burge su, to ni ma sai in ji gaba ɗaya bidiyon yana burge ni.
But amma akwai wanda zaka ji kai a cikin ranka wannan yayi maka, wanda tun daga yin shi ma zaka ji kana son shi.
Bidiyon? Gaskiya ni babu bidiyon da ya fi burge ni a rayuwata irin wani da na yi na kwamandan Hizba.
Kwamandan Hizba. Kai ne kwamandan
Eh, wani abokina ne na zo na tara 'yan sanda suna ta kwamusa shi, suna ta narkarsa. Kawai na zo na fara fesa musu mari, fau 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 fau. Sun ɗauka wani ɗan gidan wani ƙusa ne. Aka ce sorry sir, har da ƙame mun zugai. Ce to ko za ka ɗan yi mana bayanin waye kai? Na ce duk garin nan waye bai san mijin yayata kwamandan Hizba ba ne. To wannan bidiyon.
Mijin yayanka ba ma kai ɗin ne kwamandan ba?
A'a, mijin yayata ne kawai.
Ashe ka sha duka kenan.
To ni wata kwarfa da suka min na ɗebo yashi, kin gane? Ita ce ta ban dariya a duk, kuma wannan an yi shi naturally ne. Wallahi kwarfar gaskiya suka min. Allah da ya taimake ban kare ba a lokacin.
Amma ka ji.
Amma da na zo ina preview ɗin bidiyon da na kalli wannan yasar da aka yi min na taho da ƙasa. Kin gane? Kawai sai na ji gaba ɗaya bidiyon shine best video na gaskiya.
Allah sarki, ashe kukan sha wahala wurin shirya comedy nan naku ne.
Ya Kai, akwai wahala wallahi. Akwai wani bidiyo da nema na sha wahala. Na dinga gudu, ashe ban ci abinci ba. Bidiyon Zahra Buhari, na auri Zahra Buhari.
Wato baka ci abinci ba.
Wallahi na manta ban karya ba, ashe na dinga sheƙa amai. Sai da aka ɗan bani minti 30 tukunna na da hayyaci na, sannan muka ci gaba da aiki.
Gaskiya to daraktan ya yi kuskure, bai san baka ci abinci ba ne.
A'a, ni ai wai ina Wallahi Allah, ɗoki nake yi lokacin zan yi bidiyon.
Kuma ya san soyayyanka da abinci.
Kawai na zo kuma ashe na manta ma ban karya ba.
Da fatan dai Zahra Buhari ta ganka a lokacin.
To sama sama.
Ban gane sama sama ba.
Eh mana.
Sama sama.
To me yake son ce miki?
A to shikenan, mun wuce wurin.
A wuce gun kawai, a bakka za a gayinta kawai.
Ali Artwork, ni fuskan ka ma kawai na kalla wallahi yana bani dariya saboda ina tuna wasu comedies naka da na. To ka san kafin zuwan ka nan masoyanka ne suka nemi a kawo ka cikin wannan fili namu. So ina so ka gaya ma masoyanka menene za ka gaya musu, ko in ce me ka tanadar musu a nan gaba.
Eh to gaskiya masoyana babu abin da zan ce musu sai Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma ina jin daɗi ina ganin comment comment nasu da kuma maganganu da suke faɗa da gyararraki da suke ba mu a cikin wannan shirye-shirye da muke yi. Kuma insha Allahu ina mai ɗaukar wa masoyana alƙawari, in Allah ya yarda a cikin ayyukan da muke yi za mu dinga kawo musu irin abubuwan da suke so. Ba wai mu abin da muke so ba, a'a, su abin da suke so shi za mu kawo musu, don mu masoyanmu su ne mu. In ba ka da masoya ai babu kai Alaji. So ina godiya matuƙa sosai, kuma insha Allah za mu ci gaba da jajircewa, mu ci gaba da kawo musu ƙayatattun shirye-shiryenmu, musamman ma in suna bin shafinmu na YouTube na Ali Artwork. Insha Allah a nan za su dinga ganin sababbin ayyukanmu.
To kai a rayuwa menene kake so ka zama a rayuwa? Ka san akwai wanda zai ce ina so in zama kaman wani.
Gaskiya ni tun da na tashi a rayuwata ban taɓa haɗa kaina in ce sai na ga zama wane ko ina fi wane ba. Ni dai kawai ina yin abina, Allah ya ga zuciyata ya jefa ni inda ya so.
Kawai kai kana so ka ga kafi kowa ne kawai, kai ba ruwanka da kaman wane ko wane wane.
Ai ka ce ka fi wane ko za ka fi wane, me amfanin Alhaji? In baka fi wanan ba fa ka zo ka mutu, ko kuma ba kai wanan ba fa, ai kawai ka ci gaba ka jajirce akan abin da kake yi. Ka dage kuma da addu'a, sannan kuma ka ci gaba da yin abubuwan da yake masu ma'ana da kuma ilmantarwa. Dan ni har kullum gaskiya abin da nake yi a comedy shine duk bidiyo ina so ya zamanto akwai saƙo a cikin shi. Musamman ma abin da ya shafi matasa da 'yan mata da kuma yara ƙanana. Su irin waɗannan abubuwan su na fi ɗauka, na fi gina harkan comedy na da su. So da in ga kuwa ba wai abu ba ne da zaka ce wai a'a, sai kawai dai muna yi Allah ya.
To a harkan comedy nan ne kawai ka tsaya ko kana yin wasu fina-finai haka?
Na Hausa ko na Turanci?
Eh, ina ɗan fitowa. Kai, ba na fim ɗin Turanci gaskiya, tunda ni ba Bature ba ne, ni Bahaushe ne. So fina-finanmu ina yi ne na al'adarmu na Arewa da gargajiya da wasu abubuwan. Sannan kuma a cikin ayyukana ma za ki ga ban fiye damuwa sai na wani koyi da wasu Yahudawa ba, saboda ba wai layina ba ne. Layin su daban, layin mu daban. Saboda haka kawai ni abin da nake so ya zamanto daidai abin da za mu yi ya zamana ya kare addininmu, ya kare kuma al'adarmu ta Arewa. So wannan shine gaskiya.
To menene shawaran da zaka ba mu masoyanka? Kaman akwai wanda yana kallon abin da kake yi, yana ganin yana son ya zama kaman kai.
Eh to, masoyana, babu shawarar da nake daɗa ba mutane ko da yaushe, musamman matasanmu masu son su zama ko sai sun yi abu kaza kaza. Hanyar guda ɗaya ce. Na farko, jajircewa. Na biyu kuma, ka tsaya ka yi abu mai kyau. Kin gane ai? Sannan na uku, sai ka riƙe wa harkar social media nan wuta tsakani da Allah. Dan yanzu maganar da ake yi, in kana so ka ɗaukaka, ka zama famous a duniya ko ka zama wani wanda yake duniya ta sani. Yanzu ba an daina yayin wai ka je ka ce wai za ka je gurin wane ko ka je gun wane ko ka je, duk wannan abin an wuce shi. Yanzu harka ce ta media. In ka buɗe social media ɗinka, Instagram, Facebook, Twitter da YouTube, duk abin da in mawaƙi ne kai, daga yin waƙa kana posting, yar datar ka 1 gig, 2 gig ka siya ka saka. In kai mamin waƙar ka a social media ka saka, in kai waƙar ka a bidiyo kai editing ɗinta, ko ma ba kai editing ba ka saka, yau da gobe, yau da gobe sai ka samu mutum ɗaya, biyu, uku, wani yana cewa, "Kai wane, ka burge ni." A hankali, a hankali, a hankali za ka ga ka tara masoya baka sani ba. A haka duk muka fara. So yawanci mutanenmu kullum shawarar da nake ba su kenan, saboda su ita ce hanya mai sauƙi wanda mutum zai dogara da kansa, ba sai ya tsaya yana wahalar da kansa ba, ko ya je ya dinga tunanin a'a, wane ne ya hana ni in ci gaba, ko kuma wane yana mun mugunta, ko kuma kaza kaza. Ba wani mugunta. Wannan abin in ka ga baka yi ba, kai ne ka jawa kanka. So duk akai lokacin ina comedy, wallahi sai in saka bidiyo na sai wata 6 bai fi mutum 10 ne za su kalla ba ma. Amma sai da aka wayi gari mutum miliyan 3, mutum miliyan 2 a Facebook page ɗina suna shiga su kalli bidiyo na. Sannan Facebook page ɗin nan yana da matuƙar amfani. Ya ma fi main account ɗin amfani, saboda da wasu ba su san shi ba, wasu ba su. In kana da main account ɗinka, za su baka dama ka buɗe page. To page ɗin ya kamata su dinga buɗewa suna ɗora abubuwansu. In kana ɗora abu a page, shi page ba wai sai mutum yana following ɗinka kana following ɗin shi za ku dinga ganin juna ba. A'a, shi ko mutum baya bin ka, za a zo kan page ɗin shi a tallata page ɗinka, a ce ga abin da kake saka. In ya shiga ya ɗan kalla ya ga abin da ya burge shi ne, gobe zai dawo. Kai wata ran sai ya ce bari ma ya liking page ɗin, shikenan duk ran da aka saki abu direct zai dinga duro masa. So wannan hanyoyin su ne ya kamata matasanmu su dinga bi, ba sai ka je kana bin wani kana roƙonsa sai ya taimake ka, yana ma wulaƙanci, yana ƙasƙantar da kai, yana musguna ma ba. Duk mun yi wannan rayuwa a baya kuma Allah ya zo ya sa muka wuce ta, so that ba ma so kuma na gaban mu su zo su ƙara maimaita abin da mu muka yi. Kullum so muke yi ya zama na gaban mu mu sun samu sauƙin rayuwa, ba wai su sha wahala yanda muka sha ba. So wannan shine abin da muke wa matasan mu fata, in sun gane, ka dage, ka jajirce, ka tsaya tsayin daka akan wannan media ɗin. Social media ita ce komai yanzu. Ba ruwanka da wani wai ka tsaya kana ɓata a kanka lokaci. Yar datan nan da ka tsaya kana chatting da 'yan mata, kana waye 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 waye, duk ba a hana wannan ba, akwai lokacin yin sa. Amma fara gina kanka tukunna. In ka gina harkar da za ka samu abinci, ka iya riƙe matar ma, ka iya, dan yau ko auren za ka yi, in ba ka da shi ba za ku zauna lafiya ba. So amma in kana da ɗan abin yi, a hankali a hankali kana yi, kana yi, kana yi, kai kanka za ka ga auren naku ya fi danƙon soyayya, ta fi ƙara da shakuwa.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai, ga mu ga Ali Artwork yadda kuka buƙata a wannan fili namu.
Malam Ali, mun gode da kasancewanka a cikin wannan fili, da fatan idan muka sake gayyato ka a cikin wannan fili za ka amsa kiranmu.
Insha
Ka san abin bayin mu ba ne, masoya ne, in suka yi maka yawa wani zai ƙara cewa a dawo da kai, a dawo da kai, kuma za a iya dawo da kai.
Amsa gayyata ce ta masoya, kullum a shirye muke. Ba ki ga kuna doka mun test na ce
Ga kanan zuwa. Wannan gaskiya ne. To kun ji masoya, Ali Artwork shi naku ne, ku nashi ne. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri namu mai albarka a mako na gaba don ganin yadda za ta kasance da wani fitacce ne ko fitacciya da za mu kawo muku a cikin wannan fili. Malam Ali, mun gode da kasancewanka a cikin wannan fili.